Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas an yi wa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood babban rashi, domin babban jarumin nan wa'inda kusan za a iya cewa da su aka kafa masana'antar tun lokacin ana ɓangaren sentimental da camama, wato wannan jarumin nan na barkwanci wanda aka fi sani da Ahmad Tage, ko kuma dai cikakken sunansa dai shine Ahmad Aliyu Tage, wanda Allah ya yi wa rasuwa sakamakon fama da jinya na rashin lafiya. Allah ya karɓi rayuwarsa ya kuma koma gare shi. A yau Litinin wanda ya kasance 13 ga watan 9 shekara ta 2021 muke samun labarin rasuwar fitaccen jarumi wato Ahmad Aliyu Tage, wanda ya fama da rashin lafiya, wanda kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna sanar da ku wannan mutuwa ne domin mutuwa ce wadda ta jibanci masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ko kuma kasancewar ku masoya masu kallon fina-finai da bibiyar wasannin barkwanci irin nasu. Hakan yasa muke sanar da ku domin yi musu addu'a daga bakunan ku masu albarka. Allah Ubangiji, muna roƙonka ko muna tawassali da kyawun sunayenka guda 100 ba ɗaya. Allah ka ji ƙanshi ka rahamshe shi. Allah ka yafe dukkanin kurakuransa. Allah ka sa Aljannatul Firdaus ta zama makomarsa. Allah ya Ubangiji, ka haskaka masa kabarinsa. Allah ka sa wato lahirar da ya tafi tafiye masa wannan duniyar. Allah kai ne Allah, ba wani sarki wa innallahu sai kai. Duk wanda ka gafartawa babu wanda ya isa ya taɓar da shi. Allah ka gafartawa Ahmad Aliyu Tage. Sannan wajibi mu ma mu sa kanmu, sannan mu saka ƙasanmu, mu saka kuma 'yan uwanmu a cikin wannan addu'a, domin gaba ta addu'a duk da kasancewar ya kamata ya zama ɗabi'ar ɗan adam a koda yaushe ya ringa saka kansa cikin addu'a, amma ya zame mana wasu sai lokaci zuwa lokaci da buƙatar addu'ar ta tashi, ko yayin da mutum ya tsinci kansa cikin matsala ko damuwa. Amma ita addu'a ba haka take ba, ba sai ka tsinci kanka a cikin matsala ko damuwa kake da buƙatar ta ba. A'a, kana da buƙatar addu'a ma na kar ka faɗa matsalar ko damuwar, wato rigakafi kenan wanda ake cewa ya fi magani. To Allah muna roƙonka, Allah mu ma ka ji kanmu ba dan mun mutu ba, ka kyautata makwancin mu ba dan mun zo ba. Allah ya Ubangiji, ka sa idan za mu mutu mu cika da imani, mu cika kuma da kalmatin shahada, kalmar nan ta la ilaha illallahu Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka karɓi rayuwar mu muna kan aikata ba daidai ba. Allah ka karɓi rayuwar mu muna kan hanyar nan taka ta ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah, Allah ka sa ka karɓe mu akan wannan tafarki. Allah, Allah ya Ubangiji, ka shiryar da mu shirin addini. Allah ka karɓi rayuwar mu sai ka yarda da aikin mu ko ƙwaya ɗaya ne. Allah mun roƙe ka, Allah muna tawassali da kyawawan sunayenka, muna kamun ƙafa ga fiyayyen halitta, annabinka annabin rahama, annabinka annabin sawaba, annabinka annabin salama, annabin zaman lafiya, annabi mai amana. Allah ya Ubangiji, ka ba mu albarkacinsa, ka yafe mana albarkacinsa, duk da kasancewa albarkacinsa muke ci. Allah ka ƙara mana domin albarkacin fiyayyen halitta wanda kai duniya da lahira domin sa, wanda za ka tashi kiyama domin tabbatar da masoyansa da kuma wato waɗanda suka kasance makiya gare shi domin su fuskanci azaba da ƙin karɓar saƙo da ya zo gare su. Allah ya Ubangiji, ka ji kan wannan bawan Allah, mu ma ka kyautata namu makwancin. Allah, musulmai kuma ƴan uwanmu da suke fama da tashin hankali da rikice-rikice, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka kawo musu ɗauki. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi, ka ƙasƙanta kafirci da kafirai a duk inda suke a faɗin duniya. Allah ya Ubangiji, dukkan waɗanda ake zalunta, Allah ka kai musu ɗauki, Allah ka kai musu ɗauki, Allah, Allah ka kai musu ɗauki irin ɗaukin da kake kaiwa waɗanda aka yi wa zalunci. Allah, waɗanda suke kashe bayanka ba tare da sun ji sun gani ba, Allah Ya Ubangiji, ka kai musu ɗauki. Allah ya Ubangiji, ka ɗauka musu fansa. Allah ya Ubangiji, ka ba mu zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Allah ya Ubangiji, ka isar mana abin da mu ba za mu iya ba. Wannan shine dai takaitacciyar addu'ar da duk wanda ya ce amin, Allah ya sa shi ma yana cikin wannan addu'a, wanda shi ma kuma ya watsa shi zuwa wani guri, Allah ka sa yana ciki. Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.